Ba zaman ka Krista da yin biyayya ga Allah shine ba za ka ga waɗansu abubuwa a rayuwanka ba, za ka gani domin ya shaking bangaskiyanka. Lokacin da ka ga waɗansu abubuwa na faruwa da ke, na faruwa da kai, in ka tsaya daram ga Ubangiji, sai Ubangiji Allah ya nuna maka ga hanyar mafita. Idan muka zama masu yin biyayya, inda Shaitan ya rufe, Yesu zai buɗe mana. 'Yanuwana a cikin Kristi, menene kake yi da kana gani Ubangijin Allah ya toshe maka albarka domin ka yi rashin biyayya? Ka roki Ubangijin Allah ya yafe maka, domin Uba mai yafewa ne. Ubangiji, mun gane da cewa tafiyan nan ba za mu tafi mu kaɗai ba, domin ka gaya mana da cewa in ba tare da kai ba, ba za mu iya yin komai ba. Muna so mu zama mutane ne masu yin biyayya. Muna so ne mu yi wakilci mu a hanyar da ya kamata, amma rayuwar duniya ta shagume mu, ba mu iya yin tafiya yadda ya kamata. Uba, muna neman jin kai, ka gafarta mana inda muka yi maka rashin biyayya. Idan akwai ɗaya daga cikinmu da rashin biyayya ya sa albarkan da ka shirya domin sa ko domin ta ya wuce, Uba, muna roƙonka ka ba mu second chance in the name of Jesus. Ubangiji, idan ba tare da kai ba, ba za mu iya ba. Uba, ka koya mana tafiya. Mun yi wannan roko cikin sunan Yesu Kristi, kai ne mai cetonmu. Amen.